أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، والصلاة والسلام على خير الأنام نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وخير الهدي هدي نبينا محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. ثم أما بعد، فالسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Alhamdulillah, cikin falalar Allah da rahamarsa ya haɗa mu a wannan yammaci mai albarka, ko a wannan safiya mai albarka, safiya ta ranar Asabar, wanda yake 20 daidai ko ga watan Ramadan, hijirar Annabi sallallahu alaihi wasallam 1445, wanda kuma yake ya dace da safiyar 29 ko kuma 29 haka ne, 30, safiyar 30 wanda ga watan uku kenan, miladiya 2024, a wannan masallaci namu mai albarka, masallacin Umar bin Abdulaziz, wanda muke haɗuwa cikin tafsiri ga reku 'yan uwa mata, wanda kuma har yanzu muna bayani ko muna karatu ne a cikin Suratun Nur. Yau in Allah ya amince mana za mu tashi farkon aya ta 19, haka ne ko arama? Bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الذين يحبون أن تشيع الفاحشة في الذين آمنوا لهم عذاب أليم في الدنيا والآخرة، والله يعلم وأنتم لا تعلمون. ولولا فضل الله عليكم ورحمته وأن الله رءوف رحيم. يا أيها الذين آمنوا لا تتبعوا خطوات الشيطان، ومن يتبع خطوات الشيطان فإنه يأمر بالفحشاء والمنكر، ولولا فضل الله عليكم ورحمته ما زكى منكم من أحد أبدا، ما زكى منكم من أحد أبدا، ولكن الله يزكي من يشاء، والله سميع عليم.
Allah ta'ala ya faɗa cikin wayannan ayoyi da mala ya karanta mana: innal ladina yuhibbuna an tashi'a al-fahishatu fil ladina amanu. Lalle waɗannan da suke so alfasha ta yaɗu a cikin wayanda suka yi imani, lahum adabun alimun, suna da azaba mai raɗaɗi fi duniya, tun a duniya, wal akhirah, da kuma ranar alkiyama. Wallahu ya'lamu, lalle kan Allah shine mai cikakken sani, wa antum la ta'lamuna, ku ba ku san komai ba. Walaula fadlullahi alaikum wa rahmatuhu, ba da ban falalar Allah gare ku da rahamarsa ba, wa anna Allah ra'ufur rahim, da kuma kasancewar Allah mai tausayi ne mai rahama ne. Ya ayyuhal ladina amanu, ya ku wanda suka yi imani, la tattabi'u khutuwati shaytan, kar ku dinga bin sahun shaytan, kar ku dinga bin hanyar shaytan. Wa man yattabi khutuwati shaytan, duk wanda ya bi hanyoyin shaytani, fa innahu ya'muru bil fahsha'i wal munkar, to shi dai kan shaytan ɗin nan yana umarni ne da alfasha da kuma mummunan aiki. Walaula fadlullahi alaikum wa rahmatuhu, ba da ban falalar Allah da rahamarsa a gare ku ba, Ma zaka minkum min ahadin abadan, da ba ɗaya daga cikin ku da zai zamto cewa ya tsarkaka, walakin Allah yuzakki man yasha, sai dai Allah yana tsarkake wanda ya ga dama, wallahu sami'un alim, lalle Allah mai cikakken ji ne, Allah mai cikakken sani ne. Wannan ayoyi da malai karanta, ayoyi biyun farko cikamako ne na jerin gwanon waɗancan ayoyin da muka karanta, wa'inda Allah subhanahu wataala ya saukar da su dan tsarkake matar Annabi sallallahu alaihi wasallama, uwar mu'minina na Aisha radiyallahu anha, daga abin da ya faru da ita, wanda mun riga mun karanta hadisi dogo tun a karatunmu na ƙarshe. Allah ke cewa to innal ladina yuhibbuna an tashi alfahisha, lallai waɗannan da suke son alfasha ta yaɗu a cikin waɗanda suka yi imani, shine su dinga jifan su da kalmomin da ba su dace ba, su dinga ce musu sun yi zina, irin yadda aka yi wa ita matar manzo Allah din na Aisha radiyallahu anha, aka dinga jifanta ana cewa ta aikata abin da ba shi kenan ba, wanda manzo Allah ya faɗa akan mimbari yake cewa wa zai isar min sharrin wani masharranci wanda sharrinsa ya zo zuwa kan iyalaina? Wallahi ban san komai akan iyalaina ba sai alkhairi. Kuma ya ambaci wani mutum wanda ba mu san komai a kansa ba sai alkhairi, sannan bai taba shiga gidanmu ba sai tare da mu, inji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wato manzon Allah ya tsarkake matarsa na Aisha kamar yadda ya tsarkake sahabinsa wanda ake suka, ake cewa shi ma da shi aka yi wannan aika aika, wanda manzon Allah in an fahimci maganarsa, shi a karan kansa ya san cewa abin ƙarya ne, to amma ba zai faɗa ya ce ƙarya ba ne ba, ya jira har sai Allah ya kawo ya wanke ta da karan kansa, sai shi kuma ya wanke. To wa'annan su Allah ke ƙara jaddadawa wannan magana, waɗannan da suke so alfasha ta yaɗu a cikin waɗanda suka yi imani, shine ta fuskar su dinga jifan su da wa'annan kalma din, to lahum azabun alimun fid dunya, suna da azaba mai raɗaɗi a gidan duniya, shine azabar haddi, kamar yadda aka ce a musu wannan haddi din na bulala 80. Kuma kamar yadda ya tabbata manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya sa an yi wannan bulala ga mutum uku. An yi wannan bulala ga Mistah. Mistah ɗin nan wanda muka faɗi cewa ɗan uwa ne shi ga Abubakar, domin babarsa kamar cousin ce ta Abubakar radiyallahu anhu. Babarsa yaya ce a gurin Abubakar ko kanwa ce a gurin Abubakar, ƴar uwa Abubakar ce radiyallahu anhu. Kuma a gidan manzon, a gidan Abubakar ɗin yake zaune, shi yake riƙe shi, shi yake masa komai na rayuwarsa, amma wannan bai hana shi ma a yada wannan alfasha da shi ba. Haka nan an zane Hassan bin Thabit. Hassan bin Thabit wanda yake ɗaya daga cikin gagaruman mawaƙan manzan Allah ne sallallahu alaihi wasallam, wanda shi ne ɗaya daga cikin waɗanda manzan Allah yake takama da su gurin awaƙe musulunci, su Hassan bin Sabit ne. Amma da ya tabbata da hannunsa a cikin wannan ƙazafi da aka na Aisha radiyallahu anha, manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya zane shi, ya sa an zane shi. Malaman tarihi suna rawaito cewa shi wannan Hassan din, sanda musulunci ya zo ya musulunta, wasu kenan suna ganin cewa sanda Hassan ya musulunta, kasancewarsa tsohon mawaƙi tun a jahiliya, mai waƙa ne, mawaƙi ne, mai basirar waƙa ne. Da manzo Allah ya zo garin Madina, sai aka ɗauko Hassan aka ce ya zo ya zagi manzan Allah, ya kalli manzan Allah ya masa zambo, ya kalle shi ya kushe shi. To shi kuma Allah ba ruwansa, duk abin da mutum yake ra'ayi bai sai ya yi shi ba idan Allah bai amince yi wa wannan abin ba. Hassan da ya zo ya kalli manzan Allah, ya kalla, ya ƙara kalla, ya ƙara kalla, ya ƙara kalla, shine sai yake cewa bai ga abin zagi a jikin wannan bawan Allah ba, bai ga wani abin da aka bar masa wanda zai iya zagi manzan Allah da shi ba, bai gan shi ba. Har ya faɗi waƙoƙinsa, ya faɗi baitukansa, yake cewa irinka mai kyawunka idona bai taɓa gani ba, kuma sannan kyakkyawa irinka lam talidin nisa'u, mata ba su taɓa haihuwar mai kyau irinka ba ya Rasulullahi. Kulikta mubarri'an ko mubarra'an min kulli aibin, an halicce ka ne kana kubutacce daga kowane irin aibu, ka annaka qad khuliqta kama tasha'u, kai ka ce manzon Allah kai ka faɗi yadda kake so Allah ya yi ka, Allah ya yi ka haka ba. Ku kalli wani ƙarfin ikon Allah, kawo shi aka yi zage shi, amma da ya zo zagin sai ya ga babu abin zagin a gurin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, bal ma sai abin yabo. Ya yabe shi da irin wannan kalma wadda aka rubuta ta da tawadar zinare, wadda har duniya ta nade wannan baitin ba ta taɓa kuya ba.
In dai an ambaci manzon Allah, in dai an mutunta manzon Allah, to sai an kawo irin wa'annan abayat din, sai an kawo baiti irin na Hassan bin Sabit din. To amma duk da haka, wannan matsayin nasa da wannan waƙar tasa bata hana manzon Allah ya sa ya masa haddi ba, domin haddi ba haƙƙin shugaba ba ne ba, haƙƙin Allah ne. Haddi ba na shugaba ba ne ba. Ina fata mun fahimci wannan. Shugaba ba shi da halin da zai ce na yafe. Allah ne yake kada yake iya yafe haddinsa, shi kuma Allah ba zai sako da aya ce ya yafe ba. Da haka sai an yi wannan haddi din. Ta ukun su kuma ita ce Hamna, Hamna bintu Jahash. Wa ita wannan Hamna din, ita kanwar matan manzon Allah ce, da haka ita take taya ƴar uwarta kishi. Kuma kamar yadda Nana Aisha ta faɗa cikin hadisin, ita wannan Zainab din ita ce wadda take munafasa da ita a cikin matan manzon Allah. Ita ce take ganin kanta daidai da Nana Aisha radiyallahu anha, da haka duk inda ta bullo, ita ba sai ta bullo nata abun dan ta nuna cewa ni ma fa macen ce. Da haka da wannan abu ya zo, Nana Aisha, mun karanta a cikin hadisin da muka karanta satin da ya gabata din, ta ce manzo Allah ya kira ita Zainab din, ya ce zo dan Allah dan Annabi, faɗa min gaskiyar abin da kika sani akan matata Aisha radiyallahu anha. Ta fito ta faɗa masa gaskiya, ta ce bata san wani abu wanda ke na sharri a gare ta ba, bata sharri ba, bata kalli cewa Allah ya bata gaba ba, bari ta karya, bata yi wannan ba. Ta fito ta faɗi gaskiya, domin a irin wannan matakin ba ana kallon mijin ba ne ba, ana kallon Allah ne. An fahimta ko? A irin wannan matakin ba ana kallon mijin ba ne ba, ba ana kallon auren ba ne ba, ana kallon Allah ne. Idan mijin naki ya yarda da ke, ya saki wancan matar, to ke Allah zai tsine miki, kuma ke ma ya cire albarka daga gidan auren naki. Da haka bata mata ƙarya ba, ta faɗi gaskiya. Ita ko ƴar uwarta sai take irin sukar ta ɗin nan, me yasa kika yi haka? Ya ba za ki faɗi kaza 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 ba? To ita wannan ƴar uwarta ta ce Hamna, ita sai da aka zalunta ita ma. Da aka waɗannan mutum uku su manzon Allah ya sa aka yi wa bulalar haddi. Amma allazi tawalla kibrahu shine Abdullahi bin Ubay bin Salul, ba abin da aka yi masa shi, an bashi wa amruhu ila Allah, an bashi saboda shi laifinsa ya fi ƙarfin a yi masa haddi, domin shi munafiki ne asalan. Su ga wa'annan masu imani ne, ba a kore musu imani ba, shi yasa su aka yi musu haddi tun a gidan duniya. Amma shi nashi sai ranar alkiyama za a yi masa nashin shi, ba za a yi masa shi tun a gidan duniya ba. Da haka a gidan duniya suna da azaba mai raɗaɗi, shine haddi. A lahira kuma sun koma za su fada cikin jahannama idan ba su tuba ba. In sun tuba kuma shikenan, in aka yi musu haddi suka tuba, khalas, an gama wannan babu. In ba su tuba ba kuma laifin suna nan, suna da kwan abin su har zuwa ranar alkiyama. Wallahu ya'lamu wa antum la ta'lamuna. Lalle Allah mai cikakken sani ne, ya san komai, ku ba abin da ku sani ku mutane. An samu hadisi daga Thauban ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa ya ce la tu'dhu ibadallah, la tu'dhu ibadallah, kar ku dinga cutar bayin Allah, kar ku dinga cutar da bayin Allah, wala tu'ayyiruhum, kar ku dinga kunyata su, kar ku dinga kunyata bayin Allah, wala taqlubu awratihim, sannan kar ku dinga neman tsiraicin su, ma'ana kar ku dinga neman aibin su, kar ku dinga bibiyar laifukan su. Sai annabi ya faɗa yake cewa fa innahu man talaba awrata akhihi almuslima muslimi, domin duk wanda yake neman laifi da aibu na dan uwansa musulmi, to shi wannan mutumin talaba Allahu auratahu, shi kuma Allah sai ya dinga neman nasa laifin, hatta yafdahahu fi baitihi, Allah ba zai gushe ba ya neman laifinsa har sai ya kunyata shi a cikin gidansa. Kenan kamar a nan wannan hadisin da malam ya kawo ya alakanta shi da wannan aya da aka karanta, hakan na nufin kar ku dinga ɗaukar wata kalma da za ta cutar da mumini ku dinga jingina masa ita, kar ku dinga yin wannan kalma ba gaira ba dalili a ce masa mazinaci, ba gaira ba dalili a ce masa kaza, a ɗauki kalmar da ba zai so a gaya masa ba a gaya masa ita ba gaira ba dalili, to wannan an cutar da shi ne. In aka yi haka sunan wannan abin cutarwa, annabi ya hana, la tu'u ibadallah wala tu'ayyiruhum, kar ku dinga kunyata su, kar ku dinga faɗa musu abin da zai sa su jin kunya, su dinga ɓuya a cikin mutane, su kasa kallon mutane da ido saboda kun zubar da mutuncinsu kuma da ƙarya. Annabi ce kar ku yi wannan aiki shi ma. Sannan mafi mahimmancin, wala taqlubu awratihim, kar ku dinga neman al'aurorinsu, kar ku dinga neman asirinsu, kar ku dinga neman laifukansu. Haramun ne, haramun ne, haramun ne mutum ya zauna yana neman laifin dan uwansa, mai wane yake yi, in ya tafi guri kaza ta leƙa kicin, mai take a kicin din, in ta kwanta ita kaɗai a cikin ɗakin ta, ta dinga leƙa mai take yi, Ko tana asiri ne, ko tana kaza ne, in ta tafi unguwa ta sa dan security ya dinga binta, ko ta je gidan boka ne, ko ta yi wane ne, ko ta yi wane ne, wannan din neman aibu ne. Manzo Allah ya hana wannan aiki. Manzo Allah sai ke cewa al'amarin yadda yake, duk wanda ya shagalta da neman laifin dan uwansa, duk wanda ya shagalta da neman laifin dan uwansa, ke yar uwata da yake neman laifin yar uwarki, in kika dore akan wannan layin, to ke ba mutum ne zai nemi kina naki laifin ba, Allah ne zai nemi naki laifin. Da haka wadda take ƙoƙarin ko da yaushe sai ta gano laifin yar uwarta mace ko yar uwarta kaza ko wani ko kaza, duk sanda kike wannan ƙoƙarin ganin laifin wani, a lokacin Allah ke ƙoƙarin samun gabar da zai kira ki da ita ke kuma. Da haka babbar hanyar samun rufin asirin Allah shine raba kanka da bayin Allah, ba ke ba bayin Allah. In zaki magana ki yi gaskiya kan kishi yake, in zaki ba da labari kan kishi yake ki ba da gaskiya, in zaki ba da labari kan kishi baba ku ki ba da gaskiya, kar ki taya baba ki kishi. Allah ba zai tambaye ki akan wannan ba, amma in kin mata ƙarya sai Allah ya tambaye ki dan me kika mata wannan ƙarya. In kin bibiyi laifinta sai Allah ya bibiyi laifinki, sai Allah ya fito da laifinki fili, sai ma sai an gana ki laifin. Da haka wannan ba alheri ba ne ba. Yake cewa duk wanda yake neman laifin dan uwansa musulmi, to sai Allah ya nemi laifinsa, a ƙarshe sai Allah ya kunyata shi a cikin iyalinsa, a cikin gidansa. Walau la fadlullahi alaikum wa rahmatuhu, Allah ce ba da ban falalar Allah da rahamarsa a gare ku ba, ba da ban falalar Allah da rahamarsa a gare ku ba, sai ya ce wa anna Allah ra'ufur rahim, kuma ba da ban Allah mai tausayi ne, Allah mai rahama ne ba, inda ba dan wa'innan abubuwan ba, sai aka goge wancan sauran jawabin wannan laula ɗin nan. Ba da ban Allah mai rahama ne mai jin kai ba, ba da ban Allah mai tausaya muku ne ba, to tabbas da kun halaka daga irin abin da kuke yi. Ai mun gane, ba da ban Allah mai rahama ne mai jin kai ba, to da Allah bai karɓi tuban ku ba ko da kun tuba din. Amma rahama Allah ce da falalarsa take sa idan kun tuban sai karɓi wannan tuban naku. Sai ya ci gaba da cewa ya ayyuhallazina amanu, ya ku wanda suka yi imani, la tattabi'u khutuwati shaytan, kar ku dinga bin sahun shaytan. Khutuwati shaytan, wasu malaman suka ce ma'ana tara'iquhu wa masalikuhu, shine hanyoyin da shaytan yake yi, kar ku dinga bin wannan hanyoyin. Wa ma ya'muru bihi, da duk abin da shaytan ke umarni ya ce ku je ku yi, kar ku dinga yin wannan abubuwan, shine la tattabi'u khutuwati shaytan. Sai ce wa man yattabi khutuwati shaytan, duk wanda yake bin tafarki ko hanyar shaytani, to ya sani fa innahu ya'muru bil fahsha'i wal munkar. Shi dai wannan shaytan din baya komai idan ba umarni da kyakkyawa da mummunan aiki ba, da kuma hani da kyakkyawan aiki. Wannan shine aikin shaytan, ya ta sa ku kuna yin munanan ayyuka. Haka Allah ya faɗa mana, ya faɗa mana ya ce shaytan direct ma yayi wa Allah gaddama, shi da shi ya faɗa masa wannan kalma. Anzirni ila yawmi yub'athuna qala innaka minal munzarina qala fa bima aghwaytani la aqudanna lahum siratal mustaqim, ko qala fa bima aghwaytani la uzayyinanna lahum fil ardi wa la ughwiyannahum ajma'in. Diga sunan kalmomin suna da akwai ta cikin Hijr, akwai ta Araf, akwai ta Sad, ta ina ce, duk Allah ya kawo makamantin wa'annan ayoyi. A wata ta summa la'atiyannahum min bayni aydihim wa min khalfihim wa an aymanihim wa an shama'ilihim wa la tajidu aktharahum shakirin. Yace wallahi to Allah bai ni ban ma ba tsaya a hakan ba, la'atiyannahum min bayni aydihim min kalbi min bayni aydihim, sai na zo musu ta gaban su, wa min kalbihim da ta bayan su, da kuma aymanihim wa an shama'ilihim da kuma hagunsu, ta kowane ɓangare sai na zo musu. Sai ke cewa wala tajidu aktharahum shakirina, kuma ba za ka samu da yawan su suna masu gode maka ba. Duk abin da zaka yi, duk abin da Allah zai bawa, shedan sai ya hana bawa ya gode wa Allah. Duk abin da Allah zai yi masa kuwa, Allah ya masa ni'imar lafiya ba zai gode ba, ni'imar zaman lafiya ba zai gode ba, ni'imar arziki gwargwadon buƙata ba zai gode ba, ni'imar miji mai rufin asiri gwargwadon buƙata, duk ba zai kalli waɗannan abubuwan matsayin ni'ima ba. Sai ya zo ya ta kuka, ya ta ƙorafi, ya ta kamar zai zagi sama. Wanda ke hana shi wannan gode shine shaidani. Shaidan da yake ziga mu idan Allah ya mana ni'ima, sai shi yasa ya faɗi cewa wala tajidu aktharahum shakirina, ba da yawan su ba za ka samu suna masu gode maka ba duk abin da za ka yi. Dukkaninmu nan inda kowa zai kalli kansa, Ai zai ga cewa Allah ya masa ni'imar da ya kamata a ce yana gode wa Allah kullum. Wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha. Duk ku kalle mu nan yadda muke zaune, ba wani wanda ke cikin halin kunci da wahalar da za a ce bai cancanci ya gode Allah ba. Ana ba da wani labari mai daɗi. Wai wani mutum ne suka tafi, yake da bawa. Duk abin da ya samu wannan mutumin, sai bawan nasa ya ce masa alkhairi ne, alkhairi ne, Allah ne yake son ka yi maka haka. Ran nan suna cikin tafiya, sai kura ta tsinke. Tana tsinkewa, sai ku tayo kan shi wannan babban, ta cire masa hannu. Da ta cire masa hannu ɗan yatsa ɗaya, sai ya dawo yake ba wannan bawan nasa labari. Sai ce, "Kakka damu, alheri ne." Sai ce, "Dan rainin wayo, Allah ya yi mun a cire mun hannu ka ce alheri ne?" Sai ce, "Kware mako, ni dai na gaya maka alheri ne." Abin sai ya fusata shi, sai ya yanka wannan bawan nasa, ya kashe shi. Ana nan, ana nan, ana nan, ana nan, tafiya ta kama shi. Ya tafiya, da ya tafiya sai ya fada hannun miyagu. Da ya fada hannun miyagu, duk waɗanda suka fada tare da su ba wanda ya mintuna. Kawai ana kamawa a yanka ne, a jefa inda za a jefa. Ana kamawa a yanka, a jefa inda. Ana zuwa kansa, sai aka shi ya bai da ɗan yatsa ɗaya. Sai aka ce, "A aka ku yanka wannan, bai da ɗan yatsa ɗaya, amma mun yanka ba zai mana amfani ba." Sai a lokacin da aka sake shi saboda an cire masa wannan ɗan yatsan, sai sannan ya dawo yake yin kukan da ya sani da bai kashe wannan bawan ba. Lallai ya yarda duk abin da Allah ya wa mai imani alheri ne. Zaka duk abin da Allah ya miki alheri ne. Kar ki dinga saurin fushi, kar ki dinga rashin godewa Allah, kar ki dinga wasu irin tunaninnika. In dai kin yadda ke ta Allah ce, to Allah ya san nasa, kuma Allah baya wulaƙanta nasa. Allah ya jarrabe ki a kanki, Allah ya jarrabe ki a gidanki, Allah ya jarrabe ki da abokiyar zamanki, Allah ya jarrabe ki da 'ya'yanki ko da mijinki, duka ba sa zama sharri a gare ki. Duk alama ce ta alheri. In mutum ya yi haƙuri, ya yarda da cewa lallai Allah ɗin shine Allah, shi ke da ikon yin wannan abun, Allah zai yaye masa wannan abubuwan. Amma idan ya saurin fushi, to saurin fushi babu inda ke kai mutum idan ba gidan nadama ba. An samu wani labari shi ma, wani mutum ne ko wata mata ce take da kare, kare gare ta. Wata rana to ta saba da wannan karen, in za ta fita unguwa sai ta bar karen da ɗanta, ɗan jariri, ta tafiya ta unguwa, ta tafiya ta kasuwa. Irin wannan karen mai training, in baka gida ma zai iya kwana da ɗanka. In baka gida kuma kare ne, amma zai iya kwana da ɗanka, ya reni ɗan, komai ya masa, kuma ba samu matsalar komai ba. To wannan karen, matar ta tafi unguwa, tana dawowa ran nan kawai sai ta ga jini a saman wannan ɗinta, akan gadonta, an kata-kata da gadonta, jini ta ko'ina, bakin karen gaba ɗaya ko'ina jini. Ta nemi ɗan nan sama da ƙasa ta rasa, sai wannan jinin kawai take gani. Kawai sai ranta ya fassara mata cewa lallai wannan karen ya ci amanar ta yau, ya cinye mata ɗa. Me za ta yi kuwa? Sai kashewa, ta kashe wannan karen. Da ta kashe wannan karen, sai ta tafi take neman ragowar jikin ɗanta. Garin neman ragowar jikin ɗan nata, sai ta ga ɗan nata a wani guri, karen ya ja ɗan ya kai shi wancan gurin, ya kulle ƙofar, ya dawo. To me ya kawo wannan jinin a bakin wannan karen? Ashe maciji ne ya shigo cikin gidan yake neman saran wannan yaron. Karen ya dinga faɗa da wannan macijin, ya dinga faɗa da wannan macijin, sai da ya kashe wannan macijin. Ƙarshe ta daga macijin gashi na a ƙarƙashin gadonta, ga kuma ɗan jaririn ta can a cikin ɗaki guda an kulle shi, ga kare kuma ta kashe shi yanzu. Kare ya mata aikin alheri, ita kuma ba me ya kawo mata haka? Me ya kawo mata haka? Saurin fushi, saurin fushi. So da haka duk abin da mutum zai yi, idan Allah ya jarrabe ka, ka yi tunani da kwalwarka kafin Allah ya jarrabe ka, ni'ima nawa ya maka. Mu ba da misali, yau Mu ɗauko wancan mutumin da aka cire wa hannu. Da aka cire masa hannun, kafin a cire masa hannun ai bashi aka fara yi. Mun fahimta kuwa? Ai kafin a cire sai da aka fara bashi. Bai san iya kwanakin da ya da hannunsa ba. Yau kuma aka cire, amma kuma yau din yake ganin cewa ya fi kowace rana rashin sa'a a gidan duniya. Me yasa baka gode wa Allah da ya baka din batun farko? Zaka idan mutum zai yi rayuwa, kamar da Annabi sallallahu alaihi yake faɗa, yake cewa idan mutum zai yi rayuwa ya dinga kallon wanda ke ƙasansa, kar ku dinga kallon wanda ke saman ku. Wannan shine abin da ya fi sa ba za ku dinga raina ni'imar da Allah ya muku ba. In dai kuna kallon na ƙasan ku, in dai kina kallon ta ƙasan ki, to ba za ki taɓa raina ni'imar da Allah ya miki ba. Kuna gidan haya ke da mijinki, kar ki dinga kallon wanda ke gidan kansa, ai su mai su da a gidansu suke, Usainin dan ubala ita ba tana gidansu, amma dai saboda rashin zuciya irin ta mijina, mu ya ban mu muna nan muna yawon haya. Sai ki kalli ke kina yin hayar a gidan da yake da window, yake da taga, yake da kaza, ba a taba zuwa kuma an ce fito da kayanki an miki watsi da kayanki daga cikin gidanki ba. Wanne ba ta fara kallo? Wata tana haya a gidan da babu window, ba taga, babu ƙofar gida, babu daban ɗaki, babu silin, babu komai, in ana ruwa ba bacci, kuma gidan haya ne. In kin kalli wannan zaki gode wa Allah a yadda ya baki. Mijinki shi kullum kuɗin cefanensa 1000 ce. To me za a da 1000? Ko kaza aka ajiye yanzu a ta ci 1000. Nawa ne dusar kaza? Nawa ce dusar awaki? Nawa ce kaza? Sai ki fara masifa, ke mijinki na baki 1000. Da kin yi tunani, da kin yi nazari, kin yi hankali, sai ki tuno wanda ita mijinta sai ya yi sati 2 bai bata sile 5 ba, kuma kin santa, kuma ƙawarki ce, kuma ƴan unguwarku ce, la'alla ma ƴan uwarki ce, la'alla ma gurin ki take zuwa neman taimako, don Allah wance ki taimaka min da abincin da za mu ci, ba abinci yau a gidanmu. Kai wata rana sai kin rage abinci kin aika musu, ita da ƴaƴanta da mijin nata, sannan su ci abincin. Inda kin kalle ta za ki rage 1000 ce balanki? Inda kin kalle ta ai ba za ki raina 1000 da ake baki ba. To abin da yasa muke raina abubuwa, kullum muna kallon na saman mu ne. Idan ku kana kallon na saman ka, ba za ka taɓa gode abin da Allah ya maka ba. Shi yasa shedan ya san wannan gabar, ya san wannan gabar, shi yasa ya kawo ta a cikin jerin maganarsa, wala tajidu aktharahum shakirina. Za ka samu kuma da yawan bayin naka ba za su na gode maka ba. Ga abin da Allah ya gaya mana, la in shakartum la azidannakum wala in kafartum inna adabi la shadid. Allah ya gaya maka wannan, ya gama da kai. Shi kuma shedan kawai kullun ya zo sai dinga sa maka alajuwa ne, ina alajuwa ne yake, ina malam wane yake, ina alaji wane yake, ina kaza yake. Kaga wanda suke dace na, kaga wanda Allah yake so na, kaga wanda suke kaza na. Kullun wai kai saboda ba a baka kuɗi ba Allah baya son ka, dan baka da aikin gwamnati Allah baya son ka, dan baka zuwa kasuwa ka sai abin da kake so Allah baya son ka. Wa ya gaya maka haka? Mu ɗauko na hadisi na Annabi sallallahu alaihi wasallam. Annabi sallallahu alaihi wasallam wata rana an je yaki an dawo, ko kuma an kawo wata dukiya. Da aka kawo dukiyar, sai maza Allah ya ɗauki dukiyar sai ya raba wasu mutane, sai ya hana wasu. Daga cikin waɗanda ya hana dukiyar sai suke ɗan gunaguni haka ne, a ai kaga ai ba haka ake yi ba, ai an kawo ba fa zagi suke yi ba, dan a saban annabi ba wanda ya zagi manzon Allah, ba zagi ba ne ba, amma dai gunguni ne da kuma irin cin gyaran nan dai wanda ba a rasa ba dai mutum ya dinga ganin cewa ai ba kai kamata a yi ba, kamata ya ce dai yayi kaza, wanda dai mutum yakan yi irin wannan abubuwan. Kaga yanzu wanda man sani ya la'alla ba ta kwata ne tana cewa ba kai kamata ya zauna ba, la'alla ai haka ne ko, la'alla kamata ya man sani ya zauna ya gyara hular sai ƙawata goshinsa, la'alla ba ta kwata ne tana irin wannan hukuncin. Ɗabi'a ce. Ni ma tana nan tana cewa babbar rigar tawa ba haka ake naɗa babbar riga ba, makamantan ɗan ƙananan gungunin da ba a rasa ba ne. Sai maza Allah ya kira su, ya ce kowa ya zo. Sai ke cewa wallahi nakan ɗauki dukiya in ba wasu mutanen kuma in hana wasu mutanen. Sai ce kuma wallahi waɗanda ban bawa ɗin ba na fi son su sama da waɗanda na bawa. Mun fahimta kuwa? Waɗanda ban bawa ɗin ba na fi son su sama da waɗanda na bawa. Sai ce domin ni ina bawa mutane ne gwargwadon abin da na gani a zuciyarsu na kwaɗayi da fushi da wasu abubuwan, sai in ba su.
Su kuma waɗanda nake bari, ina barin su ne saboda abin da Allah yake haska min a gurin su na haƙuri da wadatar zuci da kaza da imani, sai in ƙyale su. Annabi sai ce daga cikin su har da sahabi wani, ya faɗi sunan sahabi din. Malam, ka riƙe sunan sahabin? Mun karanta a cikin hadisin ko jiya ko shekaran jiya makaranta shi. Ka riƙe sunan sahabin? A samun ya kama kake na Malam Abba. Daga cikin su har da wannan sahabin. Sahabi yake cewa wallahi duk duniya wannan kalmar ta fi daɗi sama da a bashi jajayen raƙuma. Kawai shaidar da manzon Allah masa ya ce ba na bashi saboda kyawun halinsa, saboda abin da ke cikin zuciyarsa na imani. Ya ce wallahi wannan kalmar ta fi min daɗi sama da a tara kuɗin duniya a bani. Idan har manzon Allah zai ba wani ya hana wani, kuma ya faɗi cewa wanda ban ba ɗin ba ma na fi son sa akan wanda na bawa, to me yasa kai in Allah bai baka ba zaka dinga ji a ranka baya son ka ne? Me yasa? Ko ka dinga yin sabo? Irin wannan kalmar da nake faɗa yanzu, nake faɗa muku ɗin nan, wasu dinga cewa ai kaga mutanen Allah na, ai ga waɗanda Allah ke so na, kai da ke Allah na san ka ai ma kaza, kenan kai da bai maka baya san ka. Irin wannan kalmar tana sa Allah din ya ce baya san naka. Da yana san naka, sai ka fara irin wannan kalmomin na jahilci, na wauta, na maguzanci. Ƙarshe Allah sai ya ce to na cire ka, bana ƙaunar ta, ka je ka. Duk wanda Allah ya ce baya so, in za a tara masa duniya ga baki ɗaya a bashi, asara ne. Duk wanda Allah ya ce yana so, in zai yawo tsirara ya mutu bai ci abinci ba, alheri ne a gurinsa. Da haka ki dinga neman soyayyar Allah ta hanyar yaddarsa. Kar ki dinga neman soyayyar Allah ta hanyar sai ya faranta miki rai. Fa in utu min haradu wa in lam yu'tu min idahum yaskhatuna. Kar ki zamto irin wayannan mutanen, idan an ba su su gode su ji daɗi, in ba a ba su ba su ta fushi. Wa minan nasi man ya'budu Allah ala harf, fa in asabahu khairun itma'anna bi, wa in asabatu fitnatun inqalaba ala wajhihi khasira ad-dunya wal akhirah. Kar ki zamto waɗanda idan alheri ya same ta sai ta nutsu ta dinga jin daɗi, alhamdulillah, ai mu yanzu mu ne mutanen Allah, ai mu yanzu mu muke kan lokacin mu, ai mu yanzu mijin mu su ne manyan kaza a ƙasar nan, mu yanzu ni mijina a Katsinawa shi yafi kowa kuɗi, ai ni mijina kuma shi yafi kowa katon gida, ai ni mijina shi yafi kowa sa riga. Ki ta wannan fariyar da wannan alfaharin. Ran da kuma aka ƙwace wannan dukiyar ta mijin naki kuma sai kuma ki canja, in qalaba ala waje ƙasar duniya wal akhirah, sai kuma mutum ya janye duk wannan kalaman nasa kuma Allah baya son mu yanzu, Allah ya tsane mu, ai mu yanzu ba mu san, sai ka ce mun zagi sama, duk abin ya dunkule ta ko ina. Kake dinga yin haka, wannan maguzanci ne. Da haka bayan Allah ko da yaushe ku dinga gode wa Allah. Mata a dinga gode wa Allah. Mata a daina hankada mazaje zuwa neman haramu. In an gode wa Allah to za a dinga sa mazaje suna neman halal ko da yaushe. Idan ba a gode wa Allah, idan mijinki na son ki to dole zai dinga nemo miki ta kowane hali ne ma yana kawo miki. Karshe kuma ke ya gina ki da haramun, ya gina kansa da haramun, ku mutu da ke da shi duk fata cikin jahannama. Dan Allah ba zai ce ke ba ki san haramun ba ce ba. Ba wannan uzurin wallahi babu shi, babu shi. In ku kin ga an miki wannan uzurin, to sai dai in gaya maki ke wane banda haram. Kullum ki gaya masa wane banda haramun, to duk ran da ya kawo haramun din yanzu ke kin fita. Kuma ran da ya kawo kika tambaye shi ya ce miki haram din ne, ki ce to ke ba za ki ci ba wallahi. To duk ran da ya kawo baki sani ba kika ci, sai a ce an yafe miki wannan. Amma ke ce mai ziga shi, kai mutane duk maza suna abin kirki banda kai. Yanzu kai kana dan sandan nan, duk ga yaron ka ko kurwa ne, kana gani fa ya gama gidansa yanzu, har ma ya sai mota, kai ko kai ne ogansa. In an taba ka ce kai na Allah ne. Wasu matan da kansu suke nuna mazajen hanyar nemo haramun din. Shi yasa wasu malaman suke ganin cewa idan mutum ya aure ki yana masifar irin ƙaunar nan taki wadda baya iya rufe ido a kanki, duk abin da yake so ko halaka ne ko haram ne kawai sai an yi shi. Malamai suke cewa a raba wannan auren ya halatta, a belinsa, a ƙwace shi, a belinsa, ke yanzu annoba ce a gurinsa, ke masifa ce, ba alheri ba ce ba. A raba wannan auren kawai, a ce a'a wannan auren naka zalunci ne, a raba shi, za ta kai ka jahannama ta ƙyale ka. Da haka mata mu da gode wa Allah. In ba ta gode wa Allah to ittaba'ati khutuwati shaytan, kin bi hanyar shaytan. Amma in kina gode wa Allah to kin bi hanyoyin Allah. Allah ya cewa to wa may yattabi khutuwati shaytan fa innahu ya'muru bil fahsha'i wal munkar. Wannan khutuwati shaytan din wasu malamai suka ce ai shine amaluhu, aikin shaytan din, irin su girman kai da abin da ya kama da haka. Wasu malamai suka ce a'a, nuzghatu shaytan, wa imma yanzaghannaka min shaytan nazghun Fasta'id billah. Wannan zungura ta shaidani ita ce nazgatu shaytan. Shine wato shaidan ya zungure ka ya ce ma ka yi kaza, dalla dalla yi kaza, kuma ka yi din. Wanda shaidan ya ziga shi yayi abu kuma yayi wannan abun, to ittaba khutuwati shaytan, wannan mutumin ya bi hanyar shaidani. Wasu malaman suka ce a'a, abinda ake nufi kullu ma'siyatin fa hiya min khutuwati shaytan. Duk wani laifi a duniya da mutum zai yi, ƙarya ce, gulma ce, annamimanci ne, kaza ne, kaza ne, kaza ne, kazafi ne, duk waɗannan suna cikin khutuwati shaytan wanda Allah ce la tattabi'u, haka ku dinga bin su. Mun fahimta ai. Duk wani abin da mutum zai dinga yi, duk wani abin da mutum zai yi in dai laifi ne, duk kankantarsa, duk girmansa, yana cikin khutuwati shaytan. Wasu malaman kuma suka ce a'a, abin da ake nufi annuduru fil ma'asi, mutum ya dinga rantsuwa, ya dinga yin nazar cewa sai yayi abu kaza. Misali wanda zai ce in Allah ya bani auren wance, wallahi sai mun yi fati. In Allah ya sa aka bani wance, wallahi sai mun je mun kama Mina, sai mun kama Afisent, sai mun kama jajaye. In ma koraye ne da bakake duk je ku kama, Allah zai kama ku ne, zai ki kama, Allah zai kama ki. Ina fata an fahimta. Wanda yake cewa sai ya yi wannan abun, wallahi in na sami wannan kwangilar to sai mun kama fati, sai mun kama hotel, ni da abokaina mun yi kwana 10 muna fati a ciki. Wannan harkar jahiliya ce, yana cikin wata shekara. Ƴan uwa mata, ku sani duk abin da Allah ya bamu, duk abin da ya same mu na alkhairi, na farin ciki, Allah ne ya bamu. To duk kuma abin da Allah ya bamu, baya so mu gode masa sai ta hanyar abin da yake so. Duk abin da Allah ya bamu, baya so mu gode masa sai ta hanyar abin da yake so. To ga kinan Allah ya taimake ki, ya baki mijinki, duk kin kane ne shi, kin hana shi komai a gari, kina kiba shi yana ramewa. Ba haka bane ba? Kina kiba yana ramewa. Yanzu kan lahaji ajin mai ɗin nan, ka ɗauko ɗan ubala ka aje kusa da ita, sai a ce kanin ta za ta aike shi, domin aikinsa kullum ya je ya nemo. Ita kuma kullum dankalin safe ta ɗiba, awara da rana ta ɗiba. Dan ubala kawo mana aya mai kunun aya, to ga tana hajjajin mai. Dan ubala tsiran gurin ya sunansa Madugu yake ko a wancan mutumin, ya ce to za a kawo, ya kawo, tunda shi ba zai mata musu ba. Ko kai ka ta ganin ta kamar ana zuwa mata yis, shi kuma ba kullum ƙasa yake ƙara yi, shekaru na ƙara ja, yana ƙara ramewa, yana ƙara ramewa, yana ƙara ramewa, har sai an nemi duk wani kuzarinsa an rasa shi. Ala gafata mai aya. Wata mun yi sallah a masallaci, mun fita, ya haka ya ce kai malam, magariba ta yi, la'asar ta yi, an taho magariba. Ma'ana wai ya kalli kansa ya gan shi wai lafiyayyen ƙato kamar shi, wai yau shi ne haka, shi ne haka yau. Ce ba da wallahi lokaci ya yi. Da kansa yake faɗin wannan kalmar. To Allah ya taimake ki, ya baki irin wa'annan arziki ne Allah ya biki. To in za ki gode masa, ki gode ta hanyar biyayyarsa, kar ki gode ta hanyar saba masa. Shi yasa har gobe ni ina cin gyara, ni ban yadda wanda zai yi aure ya je ya kama hall ba. Ni ban yadda da wannan tsarin ba, ni ban yadda ba. Ko kuma wani munafikin mijin ya ce ni ba zan je ba amma ga kuɗin, ni ba zan je ba amma ga kuɗin zan bayar. Nawa ne kuɗin hall ɗin? 85,000 ne, 100,000 ne, to ga su, amma ni ba zan je ba. Ya ƙi cin biri, ya ƙi cin biri, yayi me ake cewa? Me yasa? Wa ta'awanu 'alal birri wat taqwa wa la ta'awanu 'alal ithmi wal 'udwan. Ku yi taimakekeniya a gurin aikin Allah, kar ku dinga yi gurin aikin shedan da zalunci. Kar ka bayar. Ke ma baiwa Allah, in Allah ya kawo aiki manemi, in Allah ya kawo aiki manemi, to ki sa a ranki ba fati, ba majalisi, ba menene. Ranar ɗaurin auren aiki, a ɗaura auren aiki, ta tafi gidanta, ki bi ta da addu'a, shikenan hankalinki a kwance. Amma sai an zo, sai an je an yi dilka, ba a hara ka je ka dilka ba, je ka dilka ka. Sai an je an yi menene ya ake cewa abubuwan, oho dai duk wa'annan shirye-shiryen naku ne na mata da ake yi, a je kabbasa ga suna su wa'annan haɗe-haɗen dai, a je a yi ta yi ƙauya. A'a, ai wa'annan wanda suka halatta nake nufi. A'a, wanda suka halatta fa. Yau ƙauya ina suke halatta? Kuna wani gidan ba? Wani ba? Wani ba? Yanzu fa ƙauyawan kuna gani ya isa.
Ƙauyawan ma fa yanzu an daina yin sa a gida. Shi ma fa zuwa ake a kama masa hall da DJ da komai, har gidan malaman ma. Ai ba annaba ba ne ba ko? Ai ba illa ba ne ba. Ai ba bayan annaba ba ne ba. Ina fata an fahimce ni. To tun da ya zamto haka, ya isa, ya isa. Tun da ya zamto haka, duk waɗannan abubuwan da suke halal na gyaran jiki duk aje a yi. Amma duk abin da ke haram na cakuduwa da wani, gaki an ɗauko DJ namiji, an ɗauko ɗan ba ɗan agaji ba, ɗan agaji a masallaci yake ko ya sunan ɗayan, ɗan kwamiti, an ɗauko ɗan kwamiti, su ne masu gyara muku filin rawa. Ki ɗebo rawa, ki kwaso ta tun daga farkon layi kai ƙarshen layi, ana miki liƙi. Shi kuma wani saboda daƙiƙanci a nan ya ga budurwa. Wai shi wani ya rasa gurin neman budurwa sai a wannan gurin. Ta iya rawa wallahi kaza, shi kenan ya samu abaso akwai mamin. To dan Allah dan Annabi, idan ba tuba ta yi ba, ya za a yi wannan ta iya samar da ɗa na gari? Faɗa mu, ya za a yi ta iya ba da nutsuwa a gidan mijinta? Irin su ne ba waɗanda kwalliya a gida asara ne, sai dai a waje. Nan aka zo da wani mutum, matarsa ta wuce ta cikin unguwa, bai gane ta ba. Ta gabansa ta wuce, wallahi bai gane ta ba. In tana gida kullum tana nan kamar jaka da ɗaurin ƙirji, haka kullum take a cikin gidanta. Kai ka ce jaka an faɗa, in kin jawo shi ki gyara. Ni ba da ke kuma nake ba, amma in kin ja ke kalle ni ko in kin jawo shi ki gyara, ba da ke nake ba. Amma wanda yake in ya jawo shi ya gyara. Ke kenan a gidan mijinki ɗaurin ƙirji kullum saboda asara. Zanin da ake ɗaurawan gumin hamma take ya kashe shi ta nan gefen. Ka ji ko masu abin suka ce wallahi malam baya yi, yana ɗan dai yin wari ko a to ai ahlul zikir ne zuwa gurin, ina ji ko su sun san sirrin abin yadda yake. Suka ce malam gumin hamma dai baya yagawa, amma dai yakan ɗan yi dai wari haka. To na gode. Ala ayi hal, amma in za a je unguwa, a nan za a ɗauko takalmi, a nan za a ɗauko sabuwar atamfa, a nan za a ɗauko mayafi, a nan za a yi gogoro, a shiri, a yi shiri, a yi duk abin da ake ganin cewa wannan shine na fita, sai a kama hanya tafi unguwa. Malamin da yake ba da labarin yake cewa ita wannan matar da ta zo wucewa, shi bai na ɗan kishin gida haka, matarsa za ta wuce, sai samari ko kuma mazan da suke gudu suke cewa, a ga ta nan kuwa, ai babban yarinyar unguwar nan kenan, ai duk matan unguwar ta fi kowa ado. Wai ɗan kai ga waye ce wannan wata fi kowa adon? Sai da ya ƙure ido, ya ƙure ido, sai dai kai kamar fa wance ce. Ya ƙara dai, sannan tabbatar ashe matarsa ce wance. To ba ta yi, ba ta yi. Yanzu wannan malam Sani, tabarakallah, masha Allah, ya saba zama a gaban ku da hulan nan da doguwar rigar nan, zai tafi zai tafsiri. Ran da ya fito zuwa filin bal, wa zai gane shi? Ai kamar haka ne, abin da kike sa wa mijinki da shi yake gane ki. Idan kika shigo ɗaki, yana zuwa gida, in kika yi wanka yana cikin falo, to turaren daga cikin ɗakin ki yake jin turaren, ya ce ashe ta fito daga wanka. Shi ba wai fitowar yake gane ba, ƙar ƙofa yake ji ba, a'a, sai an feso turaren sannan yake gane wannan ƙanshin na turaren daga cikin gidansa. In kaya ne, a nan yake ganin su. Kin ga mace ta gari. Amma in kin ga mace kullum tunaninta za a fita, wannan atamfar sai za mu fita, wannan lesson sai za mu je bikin wance, sai za mu yi kaza, sai za mu a to ai ba mace, ai an gama da ki. Allah shirye mu, Allah kiyaye mu. Da haka dai mata, Allah ya hana mu, wa man yattabi khutuwati shaytani fa innahu ya'muru bil fahsha'i wal munkar. Wa'anda suke bin hanyoyin shaytani, to shi dai shaytan kan yana umarni ne da mummunan aiki, yana umarni ne da manya manyan laifuka. Allah ce walau la fadlullahi alaikum wa rahmatuhu, walau la fadlullahi alaikum, walau la fadlullahi alaikum wa rahmatuhu. Haka ne, ba da ban falala Allah da rahamarsa a gare ku ba, ma zaka minkum min ahadin abadan, to da wani daga cikin ku bai tsarkaka ba, da wani daga cikin ku Bai zamto tsarkakakke ba. Ai abin da ake nufi, da ba amsa wa kowa tubansa ba, da babu wanda za a amsa masa tubansa, da an bar kowa a cikin batansa, a cikin jahilcinsa, a cikin zunubansa, sai ya koma gaban Allah sai ya samu wannan abin nasa. Sai ya ce walakin Allah yuzakki man yasha, amma Allah yana tsarkake wanda ya ga dama. Ma'ana Allah yana amsan tuban wanda ya ga dama, Allah yana karɓawa wanda ya ga dama tubansa. Sai ya ce wallahu sami'un alimun, lalle Allah mai cikakken ji ne, lalle Allah kuma mai cikakken sani ne. Sai mu ƙara aya ta gaba mu gani.
ولا يأتل أولي الفضل منكم والسعة أن يؤتوا أولي القربى والسعة أن يؤتوا أولي القربى والمساكين والمهاجرين في سبيل الله والمهاجرين في سبيل الله وليعفوا وليصفحوا ألا تحبون أن يغفر الله لكم والله غفور رحيم.
Allah ƙara arama mu lafiya. Ubangiji Allah ba shi sauƙi daga murar da yake yi. Arama a rage shan kankara, a dinga neman shayi ana sha in ruwa yayi, ka a dinga yin amfani da wannan kankara akai akai. Allah ke cewa wala ya'tali ulul fadli minkum wasa'ati, ma abota falala da yalwa daga cikin ku kar su dinga yin rantsuwa an yi utu, ai Allah yi utu ulil qurba, su dinga cewa wallahi ba za su ba da wannan falalar da wannan wadatar tasu ga makusantansu ba, wal masakina, da wanda suke miskinai, wal muhajirina, da waɗanda suke masu hijira, al muhajiruna fi sabilillah, wanda suke wannan hijira tasu dan Allah, wal ya'fu, si afwa, wal yasfahu, si yafe, ala tuhibbuna an yaghfira Allahu lakum, shin ku ba kwa san Allah gafarta muku? Wallahu ghafurur rahim, lalle Allah mai gafara ne, lalle Allah mai rahama ne. Wannan aya ita kuma sababin saukarta ya bambanta da saukar ayoyin da suke baya. Ita wannan ita ma tana da alaƙa da wannan abin da ya faru. To amma abin da malamai suke cewa, bayan Allah ya kawo wayancan ayoyi guda 10 da muka karanta, yana mai wanke matar manzon Allah da Aisha radiyallahu anha. Na gaya muku daga cikin waɗanda suke yada wannan zance akwai Mistahu. Shi wannan Mistah ɗin ɗa ne, yana matsayin ɗa ne a gurin Sayyidina Abubakar, domin ɗan cousin ɗinsa ce, kuma a hannunsa yake, shi yake riƙe shi, abincinsa, abin shansa, kuɗin mota in ana biyan kuɗin mota lokacin, duk abin da za a yi shi yake masa. Kuma aka zagi yarsa, aka yi mata ƙage da ƙazafi, bai kare bakinsa ba, shi ma da shi ake wannan ƙagen da wannan ƙazafin. A wannan abin da ake yi, Abubakar kawai sai ya ce to tunda haka ne ko tunda da kai za a yi wannan tsiyar, to wallahi ba zan ƙara baka komai nawa ba, wallahi daga yau ba ni ba kai. Gaskiya ina jin surutu a gurin nan. Daga yau ba ni ba kai, kowa ya kama gabansa. Ba zan ƙara baka abincin gidana ba, ba zan ƙara baka ruwan gidana ba, ba za ka ƙara shigan min gidana ba, tunda kai ma kana daga cikin masu yaɗa ɓarna akan iyalina. To saboda girman Abubakar a gurin Allah, sai Allah ya kawo aya guda aka saukar da ita wannan ayar, ana ba shi haƙuri, ana lallashin sa. Aka ce wala ya'tali ulul fadli minkum, ai kada ma'abota falala daga cikin ku kar su dinga yin rantsuwa, wasa'a, da kuma waɗanda suke da wadata kar su dinga yin rantsuwa, an yi utu, su dinga cewa wallahi Allah yi utu, ba za su dinga ba da wannan dukiyar tasu da wannan wadatar tasu ulil qurba, ga makusantansu ba, wal masakina, da kuma miskinai, wal muhajirina, da wanda suke masu hijira fi sabilillah, saboda Allah. Aka ce shi wannan Mistah din na ɗaya ulil qurba ne a gurin Abubakar, domin ɗan ƴar uwarsa ne, sannan miskini ne shi, bai da wadata, sannan muhajiri ne shi ma hijira ya zo garin Makka, garin Madina. Sai Allah ya ce wa Abubakar, sai ya ce wal ya'fu, lalle su afwa, wal yasfahu, Su yafiya, su afuwa, su yafiya. Sai dan Allah ya ƙara musu ƙwarin gwiwa a gurin wannan aiki, sai yake cewa: "Ala tuhibbuna an yaghfira Allahu lakum? Shin ku ba kwa so Allah ya muku gafara ne kuma? To idan fa kuna so, to kuma ku yi. Wallahu ghafurur rahim. Lalle Allah mai cikakkiyar gafara ne, sannan Allah mai cikakkiyar rahama." Wannan aya ana saukar da ita, Abubakar na jinta, sai ko ya kama cewa: "Wallahi nuhibbu, wallahi nuhibbu, wallahi muna so Allah ya mana rahama, wallahi muna so Allah ya mana rahama, wallahi muna so Allah ya mana rahama." Haka ya ta faɗin wannan kalma. Ya ce: "To daga yau ba zan yanke duk abin da nake masa ba har abada." Bayin Allah kenan, masu saurin karɓar gaskiya in ta zo, masu saurin yanke hukunci akan abin da Allah ya ce, ba akan abin da zuciyarsu ta ce ba. Idan ke ce, ai da wahala ki wannan haƙurin a zagi yanki. Yo, wanda ya kalli yanki ya ce mata ta yi kaza, ai ke da shi sai dai mutu raba. Kana fa ganin iyayen da muke mama da su a islamiyya nan, a islamiyya in ka ce ba ki da kirki, in ta ga ce malam wani ya ce ban da kirki, uwar ta zo nan gurin, ai shi kirkin gare shi, sai zagi, sai kaza. In ka ce mata banza, rabu da shi, ban ai shine babban banza. Duk abin da ka faɗa a islamiyya, yaran nan kamar kodin suke yi, sai su je su faɗa a cikin gidansu. Kuma in za a faɗa ma sai ta sharri, in za ta faɗa sai ta ƙara. Wani ya zo makaranta tun muna Manaru, yana ta huci. Ƙanwarsa ta je gida ta ce wai Malam Sufi, Malam Nasir ya ce babansu ya asara haihuwa ne ko menene, irin wannan kalmar. Shi ne uwar ta hasa sako ɗan, aka sako yaron a gaba ya taho, shi kuma ya zo ya tafi asi in akuna ta mutu. Aka sako yaron a gaba, ya sako yarinya a gaba, a zo makaranta a ji ba'asi, ya taho shi kuma yana huci. Yana zuwa, Allah ya sa abin da ya sauƙi daga man Nasir ba, sai ya gani. Tunda shi man Nasir, tabarakallah, masha Allah, la Allah za a gan shi zai dan iya turuwa ta daɗi. Amma da ya gani ne a gaban nasa kuma, ka gani, tabarakallah, masha Allah, ai turewa dai kan da garaje dai irin su man Sani, su Malam Abba, ai ba sai gangancin tunkara ba ko da garaje, ai kamata yanzu sai dai irin su Le'u. Shi ne nace a tun lokacin da gabata ko, ai kamata ni yanzu, tabarakallah, masha Allah, sai da turo irin su Le'u kuma. Amma dai duk wani irin su Malam Abba nan, su man Sani, su Malam Magaji, wa ake magana Malam Magaji kuma ana magana, sai dai su Le'u su ne kaɗai zan ce ya haƙuri Malam Le'u. Amma ba Le'u wani yanzu aka tana zan ce ya haƙuri. Mahallin shahid, abinda ta zo gidan ta faɗa wa iyayenta ƙarya ne. Mun sani a duk makarantar ba wanda ke da faɗa irinsa. In dai faɗa ne na a fitar cikin ido, ai ta faɗa kamar ba a san ka ba, babu kamar sa. In yadda ka san jira kika masa haka ya taso yanzu, amma irin wannan kalma ba zai faɗe ta ba, ba zai faɗa ba. Ina ba ta fahimta. So duk irin waɗannan abubuwan, su iyaye san 'ya'yan shi yake hanawa su yi adalci. Amma inda za ku kalli aya, ku kalli manzan Allah, ku kalli Nana Aisha, ku kalli babata da babanta Sayyidina Abubakar. Sanda manzan Allah ya zo gidansu ya ƙara yin bayani, yake cewa to ga abin da zai abi jama'a suke cewa a kanki, idan kin yi wannan, idan ba shi wannan abin ba, Allah zai fitar da ke. Idan kuma kin yi wannan abin, to ki maza ki je ki tuba wa Allah, Allah zai gafarta miki. Sai abin ita ya daure mata kai, ta kalli mahaifinta ta ce: "Haba babana, don Allah ka bashi amsa a madadina." Ya ce: "Ni me zan ce wa manzan Allah?" Ta ce: "To ba ka iya ba kai, gafara nan. Ummata, don Allah taimaka mun, ba annaba amsa." Ce: "Ni ma wallahi ba san me zan ce masa ba. In ke ce ba ana zuwa gidanki shine tsinanne, mijin ne tsinanne. Kai yanzu in banda asara irin taka da tsinancewa irin taka ta yayan zamani, ka auri yarinyar in tana yi ma ba sani ba, kaza kaza, saboda kai matsiyaci ne, saboda kai. Ai ba shi ne matsiyacin ba, shi da sirkin matsiyaciya ne.
Allah ba shi ne matsiyacin ba, shi dai gangancinsa kawai surukin matsiyaciya ne. Allah sa an gane wannan Hausar tawa. An fahimta? Da haka idan aka zo aka ce ga labari, a matsayinka na wanda yake uwa, duk muna wannan ne saboda wai mu alakanta alakar da wannan ayar. Kada da an zo an ce maka wane yayi kaza, ka ce to ba zan kare maka kaza ba. Shi yasa asasar duk wanda za ka yi wa abu, kai masa dan Allah, ba dan kanka ba, ba dan kansa ba, kai masa kawai dan Allah. Saboda duk abin da kake iya yin abu saboda shi, akwai ran da ba ka samu wannan abin ba. Maza nawa ne a cikinmu? Maza nawa ne waɗanda duk ran da aka ɓata musu rai talakawa ne su? Ina faɗin wannan ko da yaushe. Da an yi faɗa ko kuma ya zo da buƙatar sa bai samu ba, goban an ce masa kuɗin cefa ne, sai ya ce ai shi ma haka haka ya kwana bai da komai. Ba kuɗin abincin yanzu, eh wallahi babu, ya zan yi to? Kuma a ransa da akwai wannan kuɗin, yana da su, amma shi mai damuwarsa, shi ma ba a masa yadda yake so ba, da aka shi ba zai yadda yake so ba. An fahimta ko? To wannan gaban ma ya kamata su ma mata su kiyaye irin wayannan abubuwa, dan kar ku dinga jawo kanku wata matsalar. In kin san haka yake, to ki dinga yin haƙuri. In kika shirya masa wulaƙanci, sai ki shirya zama da yin wanki. In ku kina son ki ci abinci gobe, to sai ki shirya masa biyayya. Haka ne man sani ko da gyara? Ba fa dan ina cewa Allah ya halatta masa ba, abin da yake irin haramun ne, haramun ne. Ban ji ba. Mai ilimi kenan, mai hankali kenan, mai ilimi, mai hankali, wanda ya san sai an tambaye shi akan ki ko zagin sa kika yi, in dai bai ce na sake ki ba, sai ya kawo miki abincin nan, sai ya kuma tambaye ki me yake buƙata. Da kin faɗa ne, in ya ga abin da ya kamata a siya ne sai ya siyo, in kuma ya ga na shirme ne kawai ce ba za a siya ba. Me yake buƙata? Babu da sabulun wanka, dole ya kawo shi. Me yake buƙata? Babu da makilin, dole ya kawo shi. Me yake buƙata? Da Allah ka siyo min gyaɗa a gurin a kantin Halifa, ba za a siyo ba. Ana siyo ba a jefa a tafi. To wannan imanin nasa ba yayi sama shi. Ayan fahimta? Da aka ku yi haƙuri da mazajen ku. Akwai sanda duk yadda imaninsa ya kai, sai ya dinga neman hanyar musguna miki in kin musguna masa. An ba da labarin wani ladan. Ladan ne irin ɗan rigiman nan. Ka san ladan yawanci mu ne na Allah ya taimaka, namu ladan ɗin ba ɗan rigima ba ne ba. Amma yawanci ladanan masallatai za a ga su yawanci irin ƴan rigiman nan ne wanda ba sa tsoron kowa ne. Za a zo a faɗi magana kai tsaye ba tare da an kalli idon kowa ba. Allah gafarta wa Alhaji Shitu. Ladan ya zo ya je gidansa, ya aka yi, ya aka yi, ya kira matarsa ta ƙi amsa kiransa, ya kira, ya kira, ya ta ƙi amsa kiransa. Ƙarfe kusan 3 ko 4n dare ko 2n dare, kawai to masallaci ya kunna inji, a kunna speaker, a kunna wa'azi. Tsinanniya ce, duk wanda mijinta ya kira ta ta ƙi zuwa gurinsa, Allah ya tsi mala'iku. To da Allah da annabi, idan ba fusatawa irin ta mata ba, me ya kawo ladan kunna speaker a ƙarfe 2 dare? Kuma da ya kunna, a sa Qur'ani mana. An gane kuwa? Sai ya sa wa'azin da ya dace da abin da aka yi masa, daidai da abin da aka yi masa, shi zai sa wa'azinsa. Wannan ku mata ku ya kamata ku gane irin wannan karatun. Namiji Allah bai bashi irin wannan haƙurin ba. Haƙurinsa ɗaya ne, haƙurinsa ɗaya ne, kafin ya fito da abin da ke ransa, a nan yake da haƙurinsa. In dai ya fito da abin da ke cikin ransa, to ɗayan biyu ne, ko ya koma da farin ciki, ko kuma ya koma da baƙin ciki. Da duk abin da kuma ya koma, madubi ne shi. Inda baƙin ciki ya koma, sai ya hasko miki wannan baƙin cikin. Inda farin ciki ya koma, sai ya hasko miki wannan farin ciki. Shi yasa babu ɗan halak a halittar Allah irin namiji. Namiji ɗan halak ne, ɗan goyo da zani namiji kenan. Ta ta ƙyale ta.
An dai ce dai maza a saman mata suke, amma
To.
Ni dai abin da na sani, wannan shine abin da na sani na kuma gaya miki, ga babata na shaida ta, duk duniya babu dan halak irin namiji. In ko kin ji ana ce masa dan haram, butulo, ba dan goyo ba ne ba, to ke ce baka samu tarbiyya ba. Wallahi daga ke ce, wallahi fatin coach, wallahi daga ita ne.
Malam fa an ce fa duk wanda ya ce namiji zai fi mutu maraya.
To ai wannan magana jahiliya ce, ta maguzanci ce.
Sai ya girmi kaka.
Ana faɗa har yanzu? Ke kina faɗa wannan kalmar?
Ni kwa me mun lafiya.
To ashe to bisa ba shi faɗa. An gane kuwa? To Ami tana jin ki ne. Eh, tana jin ki, wai mijinta mijin hajiya ne. Ke ce hajiyar al'ala saka alkhairi. Ana fahimta kuwa? Abin da ya sa na ce masa ba ɗan halak irinsa, saboda in dai an bi shi sai ya gode kuma sai ya saka wallahi. Shi yasa wallahi namiji zai auri mata 20, zai auri mata 20, a ce wannan ta fita, wannan ta fita, wannan ta fita. Wallahi a cikin mata 20 ɗin nan akwai wanda ta fita, ita ce ta farkon fita a gidansa, amma har ya kawo ta 20 ɗin nan bai dana missing ɗinta ba, bai dana missing ɗinta ba. Saboda me? Saboda ta iya shi, ta ne masa biyayya, baya cewa kaza ta ce a'a mai gida, ba ta jayayya da shi, ba ta gaya masa bai waye ba, ko a dinga masa faɗa da girmansa da komai a sashi gaba a dinga masa faɗa. Yanzu Maryam sai ta yi faɗa kuma ya ji kaka da kalle ta, ga ta nan Maryam ɗin nan, ga ta nan a zaune, sai da sa lewa a gaba ta dinga cewa an gaya ma ka dinga sa wannan abin ka ki kaza ka ta huce ta masa faɗa, kuma ya dinga cewa ya haƙuri Maryam. To ya zai yi? Na ce ya zai yi? Ina ba ta an fahimce ni. Da haka idan kuna son ku amfani mazajenku, to ku yi musu biyayya, biyayya mutlaka. Ku yi musu biyayya, biyayya ta gaske, ta babu cin gyara. Daga sanda ya yarda shi sarki ne, daga ran da ya aminta cewa shi sarki ne, to daga ranar zai ji a ransa cewa bai kamata ya zauna da baiwa ba, dole shi ma sai dai ya auri sarauniya. Da ka sai mai da ke sarauniya wallahi. Amma in kin bashi a matsiyaci, ya baki a matsiyaci yake ke ma. In kin bashi a bawan Allah, ya baki a bawan Allah kike ma. In kin bashi a banza, ki ma banzan ce. Haka yadda ke kalle shi haka ke kalle ki. Ina fata an fahimci wannan kalma. To da haka sai na Abubakar da Allah ya jawo hankalinsa ya ce masa kula da wannan, kada ku dinga rantsuwar ba za ku ba wa wani abin da kuke bashi ba kawai dan ya muku laifi. Kishi yake da kika fi ƙarfi a gida, kike dan aika mata in an muku albashi, ki dan bata 'yan 2000, 'yan 3000. Wata rana ta miki laifi, ta wallahi ba ma za a bayar ba, wallahi ba ma za a bayar ba. Ko kina sai ayyanta biskit da alewa, ranar ta miki laifi sai ki ce wallahi ba ma za a bayar ba, sai ki sai biskit din ki tara ƴaƴanki ki ta ci. In mutum ya zuciya shi ba zai yi aikin, to baki abin da ya kamata ba, baki abin da ya kamata ba. Kuma wannan abin da kika irin wannan aikin sai ya shafa miki kashin kaji har a zuciyar mijinki, domin shi mijin naki duka biyun yake so, ba iya naki yake so ba, yana son nata. Ba ta da komai, ita kuma ba ta ba su komai. La'alla ke da yawa mata ba sa ganewa, sukan zauna a gidan miji su ci albarkacin 'ya'yan mijin, ba wai albarkacin su ba su a karan kansu. Ta kama wancan ta wanke, ta kama wancan ta riƙe, ta kama wancan ta goya, ta saku wancan ta gaba da shi, wancan yana bai da lafiya, ta ce zai kwana a ɗakinta. Sai mijin ya dinga tausayi da saboda 'ya'yan nan nata. Ta ce Allah sauke, in ji wata baiwa ce ba ni kenan. Eh, na jiki, na jiki. Wannan abin da take wa nan 'ya'yan, to sai wannan mijin ya dinga ji a ransa cewa duk duniya ba zai iya bata miki rai ba saboda 'ya'yan nan nasa. Amma wallahi ba dan kanki ba. Ina ba ta fahimce ni, wallahi ba dan kanki ba, saboda wa'annan 'ya'yan sai ya dinga jin duk duniya cewa riƙe ki. In ko kika wulaƙanta wa'annan yaran, ko ki dinga nuna cewa ke naki 'ya'yan su ne special, kullum in za a sai shadda za ki sai musu shaddoji 'yan 20,000 20,000, sai ki sai wa 'ya'yanta 'yan 2,000 2,000, a haka ma ki ne musu gori, gashi nan uwarka ta ɗinka ma.
Kina watsa musu yadin, uwarka ta ɗinka ma. Wannan uban abin da ke tsaya masa a nan gudu dinga jin haushi. A ƙarshe sai kiga maimakon ki sa ya so 'ya'yanki, sai ki fifita wa'incan yaran a zuciyarsa ta hanyar tausaya musu. Sai kiga in ya jawo yaro ɗan gidan talakar ce, in ya rungumi yaro ya fita da shi waje, ke ga naki an sa masa shadda, an sa famfas, ita na ta ba famfas ɗin ma, amma ya rungume shi. Me yasa? Tausayi. Daga idan kina so mijinku ya treating 'ya'yanku tare iri ɗaya ba bambanci, to ku ma ku nuna bambancin ne. Da kun nuna bambancin, sai ya gane mai gaskiya da mara gaskiya a cikin ku. To mai gaskiyar kuma sai ya fifita 'ya'yanta akan mara gaskiyar. Sai da fa dinga miki munafunci. In ya zo gaban ke dinga cewa yanzu inda haka ake wa yaran wanka, yanzu kin ga wannan yaran ba gashi nan fefes ba. Munafunci ne kawai irin namu. Eh, na dawo ko? Haka yake ai abu da gaskiya ta kowa. Gaskiyar kare a bashi abinsa. A gaban ki ya ta miki daɗin baki yana cewa in ba wulaƙanci ba yanzu kaga yaron nan ko wanka bai masa ba, tun safe yake yawo. Amma kuma in ya fita ga wanda aka yi wankan, sai ya kama wanda ba a yi wankan ba. Da ka bi tsoron Allah. Abinda kuke wa kishiyoyinku, in sun muku laifi, tunda sai an yi laifin, in sun muku laifi kar ku janye. Bal abinda ake so, sanda ka zamto mutumin kirki, sanda ka zamto mutumin kirki, wasu malaman suna wa'azi da wannan hadisin, wa atbi'i sayyi'atal hasana tamhuha, ku biye mummuna da kyakkyawa, sai wannan kyakkyawan ya goge wannan mummunan. Wasu ai suna ganin fassara shine idan kai aikin sabo, to ka zo kai aikin alheri. Wasu ganin cewa a'a, idan wani ya musguna maka, fassarar da suke masa kenan yan wa'azi, idan wani ya musguna maka, to kai ka biyo shi da aikin alkhairi, wannan musgunawar da ya maka sai ta kare a zuciyarka, kuma ƙarshe ka sa masa nadama cikin zuciyarsa shi ma. Amma kawai da yayi miki laifi an janye. In kina taimaka mijinki da kuɗin cefane, in ya kawo kuɗin miya ki sa kuɗin kifi, ran da ya miki laifi shikenan ba shi ba cin kifi a gidan. In kina sai masa fiwa wata mai sanyi, ran da ya miki laifi sai ki sa an miki da ya masa ruwa, ke an mika wa ubanki ruwa, randa mai sanyi ko an gane. Kar a dinga yin haka, wannan kuskure ne, haramun ne, bai kamata ba, bai kamata ba. Wal ya'fu wal yasfahu, si afwa si yafiya, si afwa si yafiya, si yafe. In suka yafe kuma su ɗauke abu daga cikin zuciyarsu. Wannan shine asalin yafiya, mutum ya yi abu ya yafe kuma ya manta ya goge shi. Idan aka yi miki laifi ya zamto cewa shekara 20 yana nan a cikin zuciyarki har yanzu, in kin tuna kina jin zafin abin har yanzu, hakan na nufin kin yi haƙuri amma baki yafe ba. Amma in dai kin yafe, to shine ki manta da abin, ko da kin tuna shi sai dai ya dawo a matsayin labari, amma ba a matsayin zafin nasa ya dawo ba. Ai akwai abin da duk sanda ka tuna sai kai kuka, haka ne ko? Duk sanda ka tuna sai kai kuka, hakan na nufin bakin cikin abin bai bar cikin zuciyarka ba, to baka yafe ba kenan, ka dai haƙura. Amma idan ka yafe, to shine ka cire abin daga cikin zuciyarka, ka yi haƙuri kuma ka cire abin daga cikin zuciyarka. Shine irin abin da kake so Allah ya ma kai ma. Shi yasa in Allah ya yafe bawa laifinsa, to ba a ganin laifin cikin littafinsa. Shi yasa ya ce ala tuhibbuna an yaghfira Allahu lakum. Idan kun ce ba za ku yafe wa mazajenku ba, ba za ku yafe wa ƴaƴanku ba, ba za ku yafe wa kishiyoyinku ba, ba za ku yafe wa kowa naku ba, to ku ba kwa san Allah ya yafe muku? Malamai suka ce a nan gurin Allah ya kawo wannan kalmar ne saboda wannan ka'idar aljaza'u min jinsil amal, sakamako yana zuwa ne daidai da irin aikin da mutum yayi. Idan kana yafe wa ɗan uwanka musulmi, kai ma sai Allah dinga yafe maka. In kana yafe wa ɗan uwanka musulmi, ƴar uwarki, kishiyarki, ƙanwarki, mijinki, in dai kina yafiya, to ke ma Allah zai dinga yafe naki laifin. Amma wallahi in baki yafiya, ke ma Allah ba zai dinga yafe naki laifin ba. Ina ba ta an fahimce ni, ina ba ta an fahimce ni. Irhamu man fil ardi yarhamukum man fis sama. Ku dinga tausaya wa wanda suke ƙasa, sai wanda ke sama ya dinga tausaya muku. Gashi mun karanta hadisi kuma yanzu, duk wanda ke bin al'aurar dan uwansa, shi ma sai Allah ya bibi al'aurarsa kuma sai ya kunyata shi. Ashe kenan duk abin da kake wa mutane, haka Allah ke mu'amala ka da irin wannan abin kai ma. In kana mutunta su, idan kana rufa musu asiri, asirin ka ya rufu. In kana musu yafiya, a dinga yafe maka. In baka yi musu yafiya, kai ma a dinga barin laifinka jingim a cikin littafinka.
Da haka sirrin zaman lafiyar zuciya shine yafiya. Sirrin zaman lafiyar zuciya, yawancin mutanen da suke mutuwa babu ciwon zuciyar nan, su tsufa shekara 60, 70, 80 ba ciwon zuciya, wa'inda Allah ya ba zuciyar yafiya ne. Dan ba su da abin da ke damun su. In sun kwanta bacci, ba abin da ke hana su yin bacci sai dan bai zo ba. Amma wani mutumin fa ya fi lafiya da rana. In dare ya je kwanta, ya rubuta ciki, ya kalli sama, ya kalli ƙasa, ya koma gefe, ya zo ya haɗa kai da gado, ya koma kan kujera, haka zai ta yawo a cikin gidansa, baccin ba zai yiwu ba saboda tsabar bakin cikin da ke cikin zuciyarsa. Me ma zafi aka bawa Allah? Me miki zafi? An miki laifi, yafe wuce. An maka laifi, yafe ka wuce. Duk wanda baya yafiya ƙaramin mutum ne. In dai mutum ba zai yafe ba, ƙaramin mutum ne shi wallahi. Da haka Abubakar ana masa wannan faɗan, ya ce wallahi ya yafe, kuma shi ma na so Allah ya yafe masa. Malamai suka ce a wannan ayar, daga cikin wannan ayar ana iya gane saƙon da Allah ke isarwa na gaba, shine bayan manzon Allah a duk al'ummar annabi da mai fallar sayyidina Abubakar. Shi yasa ya ce wala ya'tali ulul fadli, domin ulul fadli a nan gurin da shi ake magana, ma'abota falala, ma'abota ɗaukaka, ma'abota girma. Suwa kenan? Abubakar. Shi Allah ya ba wannan title din, ulul fadli. Allah ya sa mu dace, Allah ya mana albarka. Ina ga sai mu tsaya a haka. Abinda muka yi daidai, Allah ba mu da kuskuren mu, kuma Allah ya gafarta mana shi. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.